Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, suna na Hajiya Fatima. Barkamu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. A yau ina ɗauke da ɗan takaitaccen labari na wanda nake so yau in share tare da ku. Kusan cewa wato kowa bai wuce lalura ba daga wajen Allah, kuma kowa na iya kamuwa da ciwo da kowace irin hanya. So a yau dai ina ɗauke da ɗan tarihi na cewa nima na yi fama da ko ina tare da high blood pressure. High blood pressure wanda ake kiran shi da hawan jini. Hawan jini dai, high blood pressure yana kamuwa ta hanyoyi daban-daban. To ni dai na samu nawa ta dalilin thyroid problem. Akwai abin da ake kira thyroid, wato wani gland ne, ban san ya zan kira shi ba, da Allah ya halicce shi a cikin wuyan kowane ɗan adam. Wato yana ɗauke a ta wajen maƙogwaro, tsakankanin baki da maƙogwaro da ƙasan wuya, ma'ana daga nan zuwa nan yana nan. To shi wannan thyroid ɗin wani ɗan ƙaramin gland ne da yake da shape kamar butterfly, wato kamar malam buɗe maka littafi a Hausance. To yana nan kamar haka yake a wuya. Wannan ɗan ƙaramin halitta da Allah ya yi a cikin ɗan adam yana da matuƙar muhimmanci, wanda shi yake ɗauke da duk sarrafa wani hormone ko wasu abu kamar hormone, ban san ya zan kira shi a Hausance ba, kamar shi ne yake sinadarin da duka yake ɗauke da lafiya, yake ba da lafiya ga ɗan adam. To shi wannan hormones ɗin, wannan thyroid shi yake sarrafa shi, yake ɗauke da shi, shi yake ba jiki yadda ya kamata. To lokacin da wannan thyroid ɗin ya taɓu, ya zama cewa ya samu matsala, ko ya zama yana ba da too much hormone, kamar hormone mai yawa, ko kuma ya ba da ƙarancinsa, to yana kawo matsala a gangar jiki. Yana iya ba da matsala a zuciya, wato zuciyarka ta dinga gudu da yawa, ko ta buga da sauri, ko kuma ya affecting blood pressure ɗinka. So yana nan da dama daban-daban wanda zan iya kawo muku bidiyo a kan shi na musamman yadda na same shi. So ni na samu kaina ga cewa wannan thyroid ɗin sai affecting mani, kamar ya taɓa mun, ya kawo mun hawan jini, wanda ya zamana jini na yana hawa. Ban gane cewa ina da shi ba, sai ina jin yanayina ya canja, sai ina jin ina yawan samun ciwon kai. Wani lokaci in na tashi sai in dinga jin jiri, sai in dinga jin duhu. In na tashi haka sai in ga duhu. Kai, abin da sai fara damuna, sai na ce to ni ina cin abinci mai kyau, ina kuma kula da lafiyata, kuma ina zuwa exercise kullum, kuma ina ƙoƙari in kiyaye dukkan wata damuwa da za ta zauna a cikin zuciyata ta dame ni. Ina iya ƙoƙarina da in ga na kiyaye kamuwa da duk wata lalura da za ta iya taɓa lafiyata. To na ga dai gashi ina fama kuma ga wasu alamomi da ban gane ba. Sai na tafi wajen likita. So ina zuwa wajen likita, ya auna, aka yi duka wasu gwaje-gwaje na da ya kamata, da komai ya fito lafiya. Sai thyroid ɗina sai ya fito cewa ya taɓu, wato ina da high hyperthyroidism, wato ina da overactive thyroid. Kamar thyroid ɗina yana bani hormone mai yawa da ya fi ƙarfin jikina, sai ya zamana ya kawo min wannan hawan jinin. So likita na ya duba sai ce to in kiyaye cin duk wasu abubuwan da zai ƙara sa shi ya yi tsanani. Kuma sai ya rubuta min magani, ya ce min to in dinga shan wannan maganin. To a yanzu haka ina ƙoƙari na kiyaye cin gishiri mai yawa, ina ci gaba da zuwa exercise ina kamar yadda nake yi da. Ina samun aƙalla 30 minutes kullum Nakan fita ko in yi gudu ko in ɗan yi tafiya ko in je gym in na samu hali. Kuma ina ƙoƙarin in kiyaye dukan damuwoyi da za su dame ni. To a yanzu haka, alhamdulillahi, ina managing blood pressure ɗina, which is normal, koyaushe yana normal, koyaushe yana daidai. Kuma ina auna shi kullum a gida, bana wasa. Da na tashi daga bacci, first thing abin da zan fara yi kenan, in ɗauki mashin ɗina in gwada jini na, in tabbatar jini na yana lafiya kafin na ci gaba da sauran harkokina na yau da kullum. Abin da ya sa na kawo muku a ɗan takaitaccen labari na don na ƙarfafa muku gwiwa cewa in kun samu kanku a cikin ɗauke da wannan lalura ta hawan jini, ba abin da za ku firgita ba ne, abu ne wanda za ku iya magance shi in dai za ku bi shawarar likitanku da kuma kiyaye dukkan wasu abubuwan da za su ƙara mai tsanani ya zama yana yawa sosai har da zai kawo babbar matsala. To insha Allahu za ku zauna cikin ƙoshin lafiya har ya zuwa ƙarshen rayuwarku. Kuma da yawa na san ana fama da shi, to amma ba abin da zai firgita ku ba ne. Ku ci gaba da shan magani in ya kai wanda za ku sha magani ne, in kuma wanda za ku kiyaye abin da za ku ci ne, sai ku ci gaba da yin haka. To a nan zan tsaya, ina mai godiya da saurare na da kuma bi na a wannan channel ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ku bi ni a bidiyo na gaba, insha Allahu zan kawo muku yadda na samu matsalar thyroid kuma da yadda na samu kaina a cikinsa. To na gode. Ma'assalam.